Gwamnatin jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya ta ƙaddamar da wani kwamiti da zai yi aikin kwashe yara da ke gararamba a titin birnin. Rundunar sojan Najeriya ta ƙaddamar da hare-hare kan ƙungiyar 'yan bindiga ta Lakurawa da ta ɓulla a wasu sassan jihohin Kebbi da Sokoto na arewa maso yammacin ƙasar. Haka zalika za ku ji cewa jirgin sama na Air Peace ya gamu da tangarɗa a lokacin da yake shirin tashi daga Abuja zuwa Lagos. Mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro wato NSA ya bayyana amfanin cire tallafin man fetur da gwamnatin Bola Tinubu ya yi a matsayin abu mai kyau. Haka zalika za ku ji cewa gobara ta laƙume gidan cin abinci na City View da ke Abuja. Idan kuma muka leƙa ɓangaren wasannin ƙwallon ƙafa kuwa, za ku ji cewa Manchester United da Arsenal na son ɗauko tsohon ɗan wasan nan na Manchester City Leroy Sane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da jimurin sake kasancewa tare da mu a cikin takaitattun labarai. Yau 14 ga watan Nuwamba shekara na 2024, wanda ya zo daidai da 12 ga watan Jumada bayan hijirar fiyayyen halitta. Sai ku gyara zama domin jin cikakkun takaitattun labaran daga bakin ni Abdulhakim Jafar. Gwamnatin jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya ta ƙaddamar da wani kwamiti da zai yi aikin kwashe yara da ke gararamba a titin birnin. Hukumomi sun ce ɗaukar matakin ya zama wajibi kasancewar barin yara ƙanana suna yawo a tituna babban birnin barazana ne ga tsaro da kuma ci gaban al'umma. Kwamitin zai kuma ba wa gwamnati shawara kan yadda za a mayar da yaran garuruwan da suka fito. Kwamitin ƙarƙashin shugabancin kwamandan hukumar Hisba. Kwamitin ƙarƙashin shugabancin kwamandan hukumar Hisba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa zai bi diddigin tare da zaƙulo yaran da suke yawo a kwararo-kwararo da tituna-tituna suna kwana a kasuwanni da ƙarƙashin gada a sassan birnin Kano. Duka dai domin samar musu kyakkyawar makoma da kuma maslahar al'umma. Haka zalika rundunar sojin Najeriya ta ƙaddamar da hare-hare kan ƙungiyoyin 'yan bindiga ta Lakurawa da ta ɓulla a wasu sassan jihohin Kebbi da Sokoto na arewa maso yammacin ƙasar. Danni daga yankin ƙaramar hukumar Augie na jihar Kebbi sun ce sojojin ƙasar sun shiga wuraren da 'yan ƙungiyar suka kakkafa sansaninsu tare da lalata su. Sojojin sun kuma kori Lakurawa a dazukan ƙaramar hukumar tare da kuɓutar da wasu daga cikin dabbobin da masu gwagwarmayar da makaman da suka sace. Matakin na zuwa ne ƙasa da mako ɗaya da 'yan ƙungiyar suka yi artabu da mutanen gari a Mera na yankin ƙaramar hukumar tare da kashe mutane 15 da sace shanu masu yawa. Jirgin sama na Air Peace ya gamu da tangarɗa a lokacin da yake shirin tashi daga birnin tarayya Abuja zuwa Lagos. Da safiyar ranar Alhamis, kamfanin sufurin jiragen sama na Air Peace ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce jirgin ya fasa tashi sakamakon farmakin wata tsuntsuwa, ya kuma baiwa fasinjojin haƙuri kan abin da ya faru. Ya ce tuni aka kawo wani jirgin domin kwashe mutanen zuwa gurin da suka nufa. A ɗaya ɓangaren kuma, mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ya bayyana amfanin cire tallafin man fetur da gwamnatin Bola Tinubu ta yi a matsayin abu mai kyau. Nuhu Ribadu ya bayyana cewa ba 'yan Najeriya ba ne ke amfana da tallafin da gwamnati ta daɗe tana biya domin samun sauƙin man fetur. Malam Ribadu ya nuna cewa cire tallafin ya kawo ƙarshen ayyukan fasa ƙwauri na man fetur zuwa ƙasashen da ke maƙwabtaka da Najeriya. Gobara ta laƙume gidan cin abinci na City View da ke Abuja. Gobarar dai ta tashi ne a gidan cin abinci na City Gate da ke Zone 4 a Abuja. Haka zalika gobarar dai ta laƙume ginin baki ɗaya kafin jami'an agajin gaggawa su kawo ɗauki. Daga ƙarshe dai jami'an kashe gobara sun shawo kan gobarar inda suka yi gaggawar hana afkuwar ɓarna. Har wa yau ba a samu musabbabin tashin gobarar ba, kuma hukumomi na gudanar da bincike kan lamarin. Abin farin ciki dai ba a samu asarar rayuka ba, amma har wa yau ba a tantance yawan ɓarnar da aka yi na dukiya ba. Idan kuma muka leƙa ɓangaren wasannin ƙwallon ƙafa kuwa, za ku ji cewa Manchester United da Arsenal na son ɗauko tsohon ɗan wasan Manchester City Leroy Sane daga Bayern Munich. Kwantiragin ɗan wasan mai shekaru 28 zai ƙare a ƙungiyar da yake takawa leda a kaka mai zuwa. To duka-duka ƙarshen takaitattun labaran kenan na wannan karan. A madadin abokanan aiki wanda suka taimaka labaran ke zo muku kai tsaye, ni Abdulhakim Jafar nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da AIA Hausa Network.
Madubin Al'umma.